Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 34, wanda marubuciya Aisha Shafi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kina ganin da gaske ba za ki saurare shi ba? Anti Hassana matar kawu Ibrahim ta tambayi Mairo da ta idar da sallah a gabanta. Mairo ba ta dago da fuskar ta ba balle ta kalle ta, idan tana kan yatsanta ta ce, "Anti, dan Allah, wallahi bana ƙaunar zancen Sadiq yanzu." Anti Hassana ta gyara zamanta ta ce, "Ai zancen sa wajibi ne yanzu a kanki Mairo. Na san cewa da ciwo abin da kike ji, amma 'ya'yanki nake jiye miki. Yanzu ki duba ranar da aka zo da yarinyar nan yadda ta makale a jikinki, da kyar aka ɓare ta, bar ganin ita yarinya ce kuma 'yarki. Wallahi akwai haƙƙi wanda ba lallai ya gogu daga kanki ba. Musamman na ɗan da kika yaye lokacin da bai kai ba, wallahi ko yana cin abinci Mairo, haƙƙinsa na nan yana bibiyar ki. Sannan ni ban san zaman ku da yaron nan ba, amma duk wanda zai ganki ya san baki wahala a gidan shi, baki wahala ba. ‘Yan uwansa har cikin gidan nan sun zo kuma babu alamun akwai rashin jituwa tsakaninku. Laifi ne ya riga ya yi miki, kuma kowane ɗan adam a duniyar nan baya iya shallake abin da Allah ya tsara mishi. Mijinki ya yi nadama Mairo, ki dubi irin wahalar da yake sha a garin nan. Da ya tafi zai dawo, ba kya ko bari ya ganki, kuma su kawun naki ban san me suke jira ba, kowa ya zuba miki ido kina zaune da aure aka. An kasa gaya miki cewa abin da kike yi kuskure ne. Kuskure, Mairo ta maimaita kalmar sautin muryarta a hankali. Na daɗe a cikin kuskure anti, rabin rayuwa ta kaf a cikin kuskure take. ‘Ya'yan da kike magana ma duka a cikin kuskure na same su. Sannan shi Sadiq ɗin shine abu mafi kuskure da ya taɓa faruwa a rayuwata. Anti Hassana ta miƙe daga inda take zaune ta ƙaraso gabanta kan sallayar ta ta zauna. Sai a sannan Mairon ta ɗago ta kalle ta. Da gaske ke kika haifi yaran nan kuwa Mairo? Da gaske ke uwa ce? Kin san yadda uwa ke ji ciwon rabuwa da 'ya'yanta kuwa? Bari in gaya miki, kin san dai ba ni ce matar kawunku ta farko ba ko? Amma wallahi 'ya'yan marigayiya duk da suka yi aure sai da na ji ciwon rabuwa da su. Ina ga wanda ka haifa kuma. Dan Allah Mairo ki lalubo soyayyar uwa ki tausaya wa 'ya'yanki. Wallahi babu wanda zai hana ki koma wajen mijinki tunda har yanzu da aurensa a kanki. Hawaye suka gangaro kan fuskar Maryam ta share su a hankali. Yanzu anti saboda yaya sai in zalunci kaina in koma wajen mutumin da ya cuce ni? Rayuwar macen kenan Mairo. Wannan shine kamashin zaman mace, zama mace, kuma ba a kanki aka fara ba. Mata da yawa sun sha sadaukar da farin cikinsu a kan 'ya'yansu kuma sai ki ga Allah ya baka rahama ta wani ɓangaren. Ki duba fa anti. Saboda shi Binti ta ki saurara ta har yanzu. Tun tana yarinya na san ita ba mai riƙe abu a rai ba ce, shi yasa hankali na yake daɗa tashi. Ina tunanin wani irin baƙin ciki ta ji da ya manne tsanata a ranta tun daga wancan lokacin har yanzu. Ga iyayena ma anti duk sun rasu da baƙin ciki na a tare da su. Gwaggo Lami ta ce sanadiyar ma inna ta kamu da ciwon da ya dasa mutuwarta. Ta girgiza kanta da sauri ta ce, a zaɓina ba na jin zan taɓa iya yafewa Sadiq balle har na koma gare shi. Anti Hassana ta ɗan juyar da kanta gefe yadda Mairo ta kasa fahimtar ta, haka ita ma ta kasa fahimtar irin tunaninta. Sai dai Allah ya riga da ya tsara cewa a wannan ranar dai Mairo za ta fara saukowa daga aƙidarta.
Don ba su wani daɗe a haka ba suka tsinkayi sallama daga can ƙofar ɓangaren. Wa alaikum salam, maraba, Anta Hassana ta faɗa sanda ta miƙe zuwa ƙofar falon da suke ciki. Awa nake gani kamar Saratu. Da gaske ita ɗin ce kuwa, maraba, ku shigo. Sunan na Saratu ya amsa cikin kan Maryam. Ta dago da idonta da sauri sanda Anta Hassana ta bar bakin ƙofar. Wata mata ta shigo, sannan wata, sannan kuma mai suna Saratun da zuciyarta ta ayyana mata. Anti Saratu, Anti Saratun su dai matar mahaifinta. Sai ta miƙe da sauri har tana tuntuɓe da hijabin jikinta, kafafunta na rawa ta isa gare ta, zuciyarta kuma na bugawa. Ta kalli fuskar da ta zama dattijuwa akan ta Anti Saratun da ta tafi ta bari a baya. Ga ɗimbin mamakin Mairo, sai ji ta ta jawo ta jikinta ta rungume, saɓanin yadda Bintu ta juya baya sanda ta ganta. Ke na zo gani Maryam, ina sauka garin nan aka shaida min kin dawo, ban ko zauna na rintsa ba na taho don i gaskata zancen nan mai kama da mafarki. Alhamdulillah, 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 Amina ta yi gaskiya. Wallahi daman ta ce min za ki dawo, ta ce Mairo ba za ta taɓa barin mahaifarta har abada ba. Ta ce ke ɗin mai tsananin biyayya ce da son ‘yan uwa. Ta ce ƙaddarar da Allah ya tsara miki ce ta zo da hakan, amma wallahi ta yafe miki duniya da lahira. Ni shaida ce Maryam, daga ita har babanki sai da suka yafe miki kafin su bar duniya. Mairo ta rufe idonta hankali hawaye mai ɗumi ya shiga gangarowa kumatunta har ya dinga ɗiga kan hijabin da Anti Saratun ke sanye da shi. Ji tai kamar an ja wani giggirman dutse can gefe an sauke shi daga kanta. Ganin Anti Saratu a wannan lokaci ya zame mata kamar wani ruwan sama da ya sauko ya wanke rabin matsalolinta a lokacin. A wannan ranar kuma daga ita har su kawu Ibrahim suka ji cewar Adam ne ya je har gidan da take aure a can Kaduna. Ya labarta mata duk abin da ake ciki na al'amarin Bintu, ya kuma nemi alfarmar da ta zo ta ba da shaida a zaman da za a yi na gaba. Kawu Ibrahim ya jinjina kansa cike da mamakin yadda aka yi Adam ya iya nemo gidanta har ya je. Da gaske ne abin da ya faɗa kenan, binciken ya tafi, amma to bayan ya bar Kaduna ina ya sake tafiya har tsawon wannan lokacin ba tare da ya komo gida ba. Mami, ki saurare ni don Allah. Muryar Al'amin ta fito ta cikin wayar da ke kara a kunnen Mami Safiya. Ta girgiza kanta sannan ta amsa masa cikin yaren Turancin da suke magana. Wallahi Al'amin, ba zai yiwu ba. Daddy ya ɗauki zafi sosai akan maganar nan. Ya ce abin da muka yi babban kuskure ne. Sannan ni kaina na san na yi ba daidai ba. Na biye maka akan abin da ko a musulunci bai dace ba. Don haka ka yi haƙuri kawai, Allah ya yi iyakar mu'amalarka da Dila kenan. Shi ya sa ma komai ya faru kafin a kai ga ɗaurin auren. Ka yi wa mahaifiyarka biyayya shi ya fi, don kamar yadda yanzu kake da ita kaɗai a duniya, haka ita ma kai kaɗai take da shi. Su Aisha mata ne, duk daren daɗewa za su yi aure su barta, amma kai za ka zama mai kula da ita har zuwa ƙarshen rayuwarta. Don haka babu wanda zai so ka bijire mata ko ka rabu da wani abu da ba za ta so ba. Uwa ta fi ƙarfin komai bayan biyayyarka da Allah, tata biyayyar ita ce za ta sa ka rabauta a duniya da kuma lahira. Saboda haka, don Allah Al'amin, ka haƙura da Fadila. Wallahi don ko ka rasa ta babu abin da zai faru da kai ko ya ragu a rayuwarka. Rahamar Allah yawa ne da ita, ba sai da Fadila kawai za ka samu farin ciki ba. Na tabbata ita ma wannan zaɓin ta maminka alkhairi ce a wajenka. Wuyarta a zauna Al'amin, amma na san za ka fahimce ta har ta zame maka matar rufin asiri. Kai ɗin mai kyakkyawar mu'amala ne, ba wanda zai zauna da kai ya kasa fahimtar ka. Don Allah ka kwantar da hankalinka, ka saki ranka a yi auren nan. Fadila kuma ka ci gaba da taya ta da addu'a. An kusa kammala shari'ar kuma muna sa rai za ta fito insha Allah. Bi da bi kowace kalma ke shiga kunnen Al'amin.
Yana jin kamar maimaici ne akan irin maganganun da kowa ke gaya masa. Don ka rasa ta babu abin da zai same ka. Ba su san cewa komai ya riga ya same shi ba, komai ya riga ya cakuɗe masa, ya riga ya zama kamar ɗan adam ɗin da aka sassaƙa da ƙarfi, wanda abin juya shi ke hannun mutane da yawa, ya rasa duk wani emotion, balle har ya yi iko da kansa. Kamar dai komai na rayuwarsa, wannan karin ma mahaifiyarsa ta yi jagoranci da hukuncinta. Tun yana yaro ba ta taɓa barinsa ya yi abu bisa ra'ayin shi ba. Hatta kaya ko abinci bai isa ya zaɓa ba sai wanda ta bashi. Bayan ya girma kuma sai bai taɓa son zama lauya ba, burinsa ya karanci harkar kwamfuta, ya iya sarrafa ta ya fitar da abubuwan zamani daga cikinta, amma ta ce ta fi son ya karanci aikin lauya. Abin da ta so yi kenan a karatunta, amma ba ta sami dama ba don haka shi ya yi. Zai iya rantsuwa bai taɓa sanin ranar da ta bar shi ya zaɓi wani abu da yake ra'ayinsa ba, in har abin ya zama dole ne sai shi ɗin zai yi. Sai yanzu rana ɗaya kawai da ya riga ya kai wani Munzali da ko a shari'a zai iya zaɓa wa kansa abu don ya buɗi baki ya faɗi ra'ayinsa sai ta sake cewa a'a, kuma kowa ya amince cewa ya ci gaba da binta haka. Ya lumshe idanunsa hankali, faɗar Allah ne cewa babu wata halitta a doron ƙasa da za ta zama cikakka. Tun da ya taso a rayuwarsa bai ga abin da Allah ya rage shi da shi ba sai wannan. Alamin, kana ji na? Yaushe ne bikin? Muryar mami ta shiga kunnensa sai ya ƙara rufe idanunsa gaba ɗaya kafin ya amsa. Ta ce farkon wani watan ne mai kamawa. To Allah ya kai mu, su Zara za su zo insha Allah. Inda hali ma zan haɗa su da wasu cousins ɗin nasu. Ba wai fatan lokacin ya zo yake ba, amma jin ta ɗebe kanta ya sa ya yi saurin tambayar mami kefa. Ta girgiza kanta kamar yana ganinta. Da wuya Al'amin, Maryama ta ɗauki zafi a lamarin nan. Ni kaina ba zan iya kai fuskata gabanta a yanzu ba, mu bari dai zuwa wani lokaci sai in zo ziyarce ku insha Allah. Ku tana nufin shi da Hamida. Hamida a matsayin matar shi, abin da ya kasa haskowa a cikin kansa har yanzu. Ya kasa rusa wannan mafarkin da ya gina a cikin kansa na irin rayuwar da zai yi shi da Fadila. A yanzu baya iya hango yaya rayuwarsa za ta kasance a gaba don ya san ba zai iya haƙurin rasa Fadila ba. Ya rasa ta a farko kuma ya kasa haƙurin. Ƙauyen Mimbiri wani waje ne da ke tsakanin babban birnin tarayya Abuja da kuma garin Nijar. Ƙauye ne ƙarami da ko gwamnati bata san da shi ba saboda babu ko wutar lantarki, balle a yi maganar ruwa. Hanyar samun ruwansu ta jikin wani ƙaton dutse ne da ke bayan garin, inda yake fitar da tsabtataccen ruwa mai sanyi, wanda hakan ya sanya wa mutanen cikinsa ɗorarriyar lafiya da kuma kuzari. Gine-ginen cikin ƙauyen na asalin ƙasa ne da azara, ƙasar ma ba irin wacce ake sarrafawa zuwa bulo ba, don yanayin gidajen nasu babu fasali balle tsari. Yarensu kuwa Hausa ce amma mai cakuɗe da yarurruka kasancewarsu a tsakiyar garuruwa. Kamar yadda ƙauyen yake ƙarami, haka mutanen cikinsa ba su da yawa, banda gangarawar shekaru ma da suka zo da aurarraki da kuma hayayyafa da bai fi ƙirgensu zuwa 'yan dozin na ba. Hanyar zuwa cikinsa ba ta da kyau don da ƙyar aka fitar da ita 'yar siririya ta tsakanin gonaki. A shekarun baya ma babu hanyar sai da aka yayyanka gonaki daga can hanyar babban titi sannan aka fitar da ita. 'Yar ƙarama mai cike da gargada wadda duk kyawun abin hawa sai ya yi tangaɗi a kanta. Babban abin taraddadi a ƙauyen Mimbiri shine zuwan baƙo, abu ne sabo da ba kasafai yake faruwa ba, saboda in har ka hangi wani akan hanyar shigowa ƙauyen, to ɗaya daga cikin 'yan ɗaiɗaikun 'yan uwansu ne da suke fita birni yin sayayyar kayan masarufi ko kuma a wasu lokuta 'yan wani ƙauye da ke can nesa da su su shigo cin kasuwarsu, amma shi ma ba koyaushe ba.
Duk ranar kasuwa kusan su kaɗai ke cin kasuwarsu saboda ƙarancin mutanen kewayen da suka ma san da zamansu. Sai dai juyar da kansa gefe yana mai ƙara sautin waƙar da yake ji a cikin earpiece ɗin shi, idonsa ya kai kan cajin da ke kan wayar, bai ko kwata ba, bai ko kwata ba. Gashi man da ke cikin motar tasu ya kusa ƙarewa, na cikin boot ma ragowarsa ba shi da yawa. Tun da gari ya waye fatansa shine su samu mutumin nan a yau su koma cikin gari. Tsawon kwanaki 4 kenan rabansa da sabis ɗin waya, ba dan yana caji a motar ba ma da wayar ta daɗe da mutuwa. Allah ya sani bai taɓa ganin ƙuntataccen waje irin ƙauyen na Mimbiri ba. Tun daga 'yar banzar wahalar da suka sha a daji ya ji ya tsani garin, don sun fi ƙarfin awanni 2 cikin daji suna karo da dutsuna da kuma busassun shukoki kafin su iso cikinsa. Har sai da ya fara tunanin matashin da suka ɗauko daga can wani ƙauye ƙarya yake musu, bai san ma garin ba kwata-kwata. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.